ورسوله. أما بعد، yau muna 16 ga watan Zulqaida, shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 14 ga watan 5, shekara ta 2025. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna nan a cikin Abwabul Hajji Rasulullah, sannan muna cikin babi na 44, babu ma ja anna Arafata kullaha mawqifun. Babin da ya zo yake mana bayani, an gane, Arafa ko ina waje ne da za a tsaya, ko ina a Arafa waje ne inda Annabi nunnuna ne. Ba lallai mutum abin da ake nufi ba sai ya je inda Annabi ya tsaya ko sai ya je inda Annabi ya zauna. A'a, ko ina idan ka tsaya yayi. To a ciki muke, shine hadisin Sayyidina Ali. Za mu ainihin dora, ina ganin mu dan taɓa fiqhun nasa ai ko yana da ɗan kyau, kamar yadda abubuwan ya ɗan yi mana su haka filla filla, yana da kyau mu ɗan taɓa. Malam ya ce hadisin nan na Sayyidina Aliyu yana da daraja hasan, ma'ana yana daraja B, ba daraja A ne da shi ba, amma duk ɗaya ne kowanne a wajen malaman hadisi. Inda aka ce hadisi sahihi ne, ya halatta ya aiki da shi. Idan aka ce hadisi hasanun ne, ya halatta ya aiki da shi. Ƙarshen martaba a ce masa sahihun hasanun, kamar yadda Imam Tirmidhi yake. Ana ganewa da kyau ko? To a nan shi Muhammadu al-Ithyubi, duk da Imam Tirmidhi ce mai yayi ainihin wato hasanun sahihun, Imam al-Ithyubi ya ce a daraja hasan za a bar shi. Saboda me? Ya ce saboda Abdurrahman bin al-Harisi. A cikin isnadin zaka ji an ce an Abdurrahman bin al-Harisi, ya ce fa innahu saduqun, domin shi saduqun mutum ne mai gaskiya, kuma hasanul hadisi. A martabar malaman hadisi wanda suka bashi, sun bashi shi mai darajar B ne, bai kai darajar A ba. An gane? Sai dai hadisin wala hadisi hi aza shawahidu, sai dai hadisin sa yana da shawahidu. Sai ka iya daga shi din daga darajar hasan din, yana da shawahidu daga mai hadisin Jabiru da hadisin Ibn Abbasin, kai wa gairuhu ma da waninsu. To sai yasa za mu iya ce mar darajar dai hadisin yana darajar hasanun ne. Akwai ayyuma guda 11 da suka fitar da wannan hadisi. Wabil babi, ya ce a wannan babi an Jabirin, su ne irin wanda suka yi supporting ɗin wannan hadisi, ya ɗaga daga darajar hasan ma a ce ya zama sahihi. Ya ce akwai daga Jabiru. Wabil babi min malami zakuru al-musannifu, har yau a wannan babi akwai ma waɗanda Imamu Tirmidhi bai faɗa mana su ba, shine an Jubairu bin Mut'im, ya rawaito irin wannan hadisin. Wa ibn Abbas, Ibn Abbas ya rawaito irin wannan hadisin. Wa ibn Umar, Ibn Umar ya rawaito irin wannan hadisin. Wa Abi Huraira, da Abi Huraira. Kaga an samu mutum biyar akalla banda Sayyidina Ali. Kaga in ka hada da Sayyidina Ali, mutum shida kenan, duk sun fitar da wannan hadisi, duk sun rawaito wannan hadisi. Malai ya ce qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisu Aliyin, hadisin nan na Sayyidina Ali, hadisun, kaga sai ya ce hasanun sahihun. Shine malai ya ce a bashi dai a matsayin hasanun, kada ce sahihi ne, domin shi da kansa ya ce la na'rifuhu min hadisi Aliyin, ba mu san wanda ya rawaito wannan hadisi na Sayyidina Ali ba illa min hadhal wajhi, sai ta wannan hanyar, shine min hadisi Abdurrahman ibn al-Harisi. Abdurrahman ibn al-Harisi bin Ayyash shi kada ya rawaito wannan hadisin. Wa qad rawahu ghayru wahidin, akwai mutane da yawa da suka rawaito wannan hadisin an Thauri, amma daga Imam Thauri ne, misala hadha, misalin wannan hadisin. Malai ya ce wala amalu ala hadha, aiki yana kan wannan hadisi inda ahlul ilimi, a wajen mabota ilimi. Ina aikin? Ra'au, sun tafi akan an yi juma'a baina zuhur wal asri, a hada azhar da la'asar, bi Arafata, a filin Arfa, fi waqti zuhri, a lokacin azhar. Ai shine fiqhun da shi malam yake ƙoƙarin ya fitar mana shi a wannan hadisin. A ranar Arfa, an gane, a hada azhar da la'asar a lokaci guda, shine a lokacin azhar. To a nan malamai sun yi saɓani, shin in kai kaɗai ne ma ba ku samu damar zuwa cikin jami'i ba, kai kaɗai ma, kai ma sai ka haɗa, ko za ka iya yin sallar kowace daban-daban, ka azhar ɗinka, sai ka ƙi la'asar, ka bari wai lokacin la'asar ya yi sannan ka yi? Ina fata an gane. To Malam Muhammadu Lutubi ya ce ba ta yi ba, ya ce ko kai kaɗai ne ya ka haɗa a daidai wannan lokacin, domin wajibi ne. An gane da kyau ko? Shine ɗan fiƙon da za mu karanta yanzu. Na ga ya ce a'a. To shine maganar da yake yanzu, lallai ne sai an haɗa azhar da la'asar a lokacin azhar? Eh, lallai ne.
Ko kai kaɗai ne sai ka yi, a ringa kiyayewa da Allah, ana ganewa. Eh, ba lallai kun je masallaci ba, kuma a tantin naku din, in kuma iku iku ne haka za ku haɗe ku yi, tunda ana buƙatar a tafi a je a ce liman da ya ja. In ma ba ku samu damar zuwa masallaci ba, ko liman ya ja ku na masallacin filin Arfa din, ba haka ake ba, shi ma zai yi huɗu ba ko? To in ba a samu ba, kuma a tantin kuɗin haka za kai, in ma kai kaɗai ta kama, an gane, kai ma haka za ka haɗe. Karka ce barin ya zara yanzu ni na kafe sai la'asar in ta yi tawa ba ta ba. Wa qala ba'd ahli ilmi, wasu mabota ilimi suka ce idza sallar rajulu fi rahlihi, idan mutum zai salla a can masaukinsa, shine a tantinsa, a masaukinsa, walam yashhadu salata, bai halarci sallar ba, mali imami, tare da liman, to in sha'a, suka ce in ya ga dama, jama'a, ya hada, huwa shi kadai ɗin nan, baina salataini, tsakanin sallolin nan guda biyu, misla ma sana al Imamu, misalin yadda liman ya ainihin yi, kai ma haka zaka yi ka hada. Ina ba kanka ce a bari aini tunda ni kadai ne, an gane, in yi azhar ita an jima sai in yi ainihin la'asar. A'a, ka hada yadda liman yayi. Qala, ya ce wa Zaid bin Ali, Zaid bin Ali ɗin nan da muke magana akan sa, ba shine wanda ya rawaito mana hadisin nan da aka ce haddasana Zaidun kawai, kaji an ce Zaidun kawai, to bin Ali ake nufi, an gane. Ali ɗin nan huwa Ibnu Husainin Ali Zainul Abidin ake nufi, shine dan sayyidina Husaini bin Ali bin Abi Talibin. Wannan Zaidu din shine wanda ake nasabta, an gane, wato ɗariƙa Shi'a Zaidiyya. In ga an ce Zaidiyya, a cikin ƙungiyoyin Shi'a akwai Zaidiyya, an gane, wannan Zaidin din ake nufi. Su ne masu yin Shi'a masu ɗan dama dama a ciki, amma ba shi gigiro ba, shi ba ruwansa. Ina fata an gane. Sun zo ne sun samar ma, shine asalin Shi'a Rafidiyya. Sun zo ne sun ce mar, ka gane, muna da ra'ayin mu yi ƙiyayya ga Sayyidina Abubakar, dan mu ba ma ƙaunar Sayyidina Abubakar, ba ma ƙaunar Sayyidina Umar. Abinda suka ce kenan. Sai ya ce ai ni ban san wannan ba. Ya ce ni ban san wannan ba. Suna son Sayyidina Aliyu, an gane, Sayyidina Ali yana son su, ƴan uwan abokan Sayyidina Ali ne, sahabban Annabi ne, ni ban yarda da abin da kuka zo da shi ba. Shine suka ce rafadanaka, to kai ba za mu bi ka ba. Yasa ke ce Musa yinin arrafidiyya, shi arrafidiyya masu zagin Sayyidina Abubakar kenan da Umar, an gane. Su kuma in Shi'a Zaidiya ba sa zagin Sayyidina Abubakar da Umar, an gane, suna ganin Zaidu ɗin nan shi ya fi cancanta ya zama halifa, an gane. Wurin suka ce a wannan lokacin suke nufi, shi ya fi cancanta ya zama halifa, eh, yayi daidai. In sun ce a wannan lokacin akwai waɗanda suka karɓi halifanci, wataƙila azzalumai ne, wataƙila suna ganin ba su cancanta ba, sai jikan Annabi ne ya cancanta, sai a ce eh. To za ku ji daga cikin wasu manya-manyan malaman hadisi su ma suna wannan ɗariƙar, 'yan Shi'a Zaidiyya, irin su Imamu Shaukani. Dan Allah ana ganewa, 'yan Shi'a Zaidiyya ne, wannan ba ta da matsala sosai. Kamar ka ce ne ni ina ganin a yanzu babu wanda ya cancanta ya zama shugaban mu, halifar mu, in dai da jikan Annabi shi ya fi cancanta, ai za mu mara ma baya, an gane, in dai malami ne shi ma, ko ba ka ba ne? Balantana Zaidin nan malami ne a wannan lokacin, suka ne, ba ga shi ya rawaito mana hadisi ba ma, wannan hadisin shi ya rawaito shi, an gane, suka ne, babban malami ne, yana daga cikin tabi'ina, an kiyaye da kyau ko? To sai ka ce shi ya cancanta ya zama halifa a duk wanda a wannan lokacin, an gane, zai fito neman halifanci, mu shi za mu mara baya, shi ya cancanta, ba tare da ka ce ba a sai na Abubakar, ba tare da ka zagi sai na Abubakar ba ko sai na Umaru, malam za a dafa ma baya, kuma ma yanzu za mu dafa ma, an gane. A yan siyasa nan da suka fito gaba ɗaya, sai ka ce ai gaji kan Annabi, shi kuma mutumin arziki ne, mutumin kirki, shi za mu zaɓa, malam duk za mu ƙyale waɗannan yan jagaliyar, ko ba haka ba ne ko? Sai mu zaɓe shi yayi. To shine ma'ana Shi'a Zaidiyya, suna da dama dama su. Dan Aliyu ne shi kuma, Aliyu din ana nufin Zainul Abidina, huwa Ibnu Husainin, kaji ba, dan Sayyidina Husaini ne, bin Aliyin, dan Sayyidina Ali bin Abi Talib. Wasu sun ce shi kaɗai ne yawan lokacin da aka zo za a kashe Sayyidina Husaini, duk mazajen da Sayyidina Husaini ya tafi da su sai da aka kashe su. Bayan an kai Sayyidina Husaini din, ya tafi da waɗansu ƴaƴansa da ƴaƴan ƙannansa, an gane, da ƴaƴan ƴan uwansa, duk sun mara ma baya. Lokacin da zai tafi din, aka ba shi shawara, aka ce kada ya tafi. Manya-manyan sahabbai da yan uwansa irin su Ibn Abbas, su Ibn Umar, duk sun ce kada ya je, mayaudara ne. Yace sai ya je, ashe kaddara ce ta kora shi, an gane, dan dai akwai in Allah ya kaddara wa mutum abu ba yadda zai. Da ya tafi da ƴaƴan yan uwansa da ƴaƴansa da ƴaƴan yan uwansa, su kaɗai suka mara ma baya tafi. To an ce shi kaɗai ne wanda ba su kai shi ba, shi ma dan bai da lafiya ne, yana tanti a kwance, Da ya fito da yayi sun kashe shi. To Allah ya kiyaye mu. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce a Tirmidhi, hadisu Aliyin, hadisin nan na Sayyidina Ali, hadha hadisun hasanun sahihun. Kaji ba? Sai Imamu Tirmidhi ya ce bal a huwa hasanun faqat, ka bar shi a darajar B, kar ka ce hasanun sahihun, a bar shi a darajar B. Saboda me? Litafarrud Abdurrahman bin al-Harisi, saboda Abdurrahman bin al-Harisi shi kadai ne ya kadai ta daroto wannan hadisin daga Sayyidina Ali. Shi kuma mutakallabun fihi, an yi magana a kansa. Ibn al-Madini ya ba'afa shi, ya ce da'ifi ne. Haka Imam Ahmad, haka Imam Nasa'i, haka Ibn Mu'inin. Qala Ibn Mu'inin ya ce salihun, mutumin kirki ne. Wa qala Abu Hatim, Abu Hatim ya ce shaykhun, dattijan arziki ne. Wa wasaqahu Ibn Sa'd, Ibn Sa'd ya wasaqa shi. Dan haka sai a ce hadisin sa hasanun ne saboda yana da shawahidu, amma ba za a daga darajarsa ta kai mai sahihun ba, ballantana ba shi daraja biyu. Imam Tirmidhi in ya ce ma hasanun sahihun a ƙarshen daraja ne. Imam Bukhari ya rawaito shi, Imam Muslim ya rawaito shi. An gane? To wannan yana daga cikin irin kurakurai, an gane, ko tasahulanci da za a ce Imam Tirmidhi yayi, kamar yadda suke faɗe, suke cewa yana daga cikin tasahulinsa irin hadisi yana daraja hasan ya ce mar hasanun sahihun ba. Dan Allah ana ganewa? Yawwa, sai a yi mara afuwa nan. Allah ka yafe mana baki ɗaya. Eh, a ce dai ya tabbata, ya inganta, yawwa. To amma su ai malaman hadisi sai sun kwalkwale ma, ka gane, saboda sun fi kowa adalci a duk malaman duniya, ba wanda ya kai malaman hadisi adalci. In dai ba aka ce kaza ne, to za a haka, kada ya ƙari, kada ya rage. An gane da kyau ko? To su yasa suke bin, su kaɗai ne malaman da aka ce suke bin diddigi a irin wannan. An gane, su ce ma abu kaza hasanun ne ko sahihun ne, kana ce ma sahihun hasanun ne, sai su taka ma wuri su ce a ka dai bashi akan hasanun din. Abinda muke so mu fahimta da hadisin da aka ce mar hasanun sahihun ko hasanun kawai to ya inganta, sahihun kawai ya inganta. Ana ce mar da'ifi shine ba za a yi da shi ba. Dan Allah ana ganewa? Malamai ya ce wa qala ba'du ahli ilmi, wasu daga cikin malamai sun ce idza sallar rajulu, idan mutum ya salla fi rahlihi, a tantinsa, wala mai shahadi salata, bai halarci yin sallah ba ta azhar da lasar ɗin nan ake nufi, mali imamin, tare da liman, in sha'a, in ya ga dama, jama'a, ya hada shi ma huwa shi kadai din, baina salataini, tsakanin salloli guda biyun nan, misala ma sana al Imamu, misalin yadda liman ya hada. Wa in sha'a lam yajma, idan ya ga dama kenan, ana nufin ba zai hada ba, sai ya ƙi yin jami'in. Malam ya ce a wal awwal huwa al arjahu, in ji malam a nan ya ce maganar nan ta farko ita ta bayan jayi, tunda ya ce ma in sha'a, to yana son ya nuna ma in ya ga dama ya hada, tunda shi kadai ne a tantinsa, in ya ga dama kenan kada ya hada. Sai malam ya ce magana ta farko ita ce tabbatacciya. Sai ya kama ganganin malamai a nan, sai ya ce wa qad tabayyana bi tarjamatil Imam al-Bukhari, inji Imamu al-Ithyubi, ya ce ya bayyana saboda tarjamar da Imam al-Bukhari yayi, fiqhun da Imam al-Bukhari ya fitar, anna mazhabahu, shi ma abin da Imam al-Bukhari ya tafi akai, tarjihu, rinjayar da ma zahaba ilaihi al-jumhur, abin da jumhurin malamai suka tafi akai shine me? Min jawazil jami'i, na halaccin hadawa, bi Arafata, a filin Arafa, liman kana wahdahu, ga wanda yake shi kadai. Ko kai kadai ne sai ka hada. Ba za a ce sai idan a jam'i ne za ka bi liman za a hada ba. Ko kai kadai ne a filin Arfa sai ka hada. Kama fa'ala Ibnu Umar, kaji ba, kamar yadda Ibnu Umar ya taba hadawa, kima kuma shi kadai ya sallar, bai samu jami'i ba. Wa huwa sahihu, mala ita ce magana sahihiya. Ka kyala waccan wanda aka ce an ya ga dama kada ya hada din. Saboda me? Saboda bayyanar hujjarsa. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce wa Zaid bin Ali ɗin nan ko Ibn Husaini ko Ibn Ali ko bin Abi Talibin al-Madani adu a'immati Ahlul Baiti, yana ɗaya daga cikin manya-manyan shugabannin Ahlul Baiti. Wa huwa allazi tunsabu ilayhi az-Zaidiyya, kaji ba, shine wanda yake raba masa Zaidiyya. Kharaja, yayi bore ne a lokacin, fi khilafati Hisham bin Abdul Malik, sai yasa aka samu shi a Zaidiyya din. A lokacin yayi bore, ya ce shi yana ja da wa Hisham dan Abdul Malik, zamanin ainihin Banu Umayya kenan. Dan Allah ana ganewa? Wannan boran da yayi, faqutila, shine suka kashe shi shi ma bil Kufatin, a Kufa. Allah jama'a ku ringa ganewa siyasan mutanen farko ma Balantana siyasar mutanen yanzu. An gane, in dai kai bore a mulkin su, kowa yake za su kashe ka wallahi. In dai ka ja da su a mulkin ka, za su yi rigima da kai. An gane, ku rinka gagare gashi a wannan lokacin, kamar yadda na gaya muku, siyasa ce. Shine waɗanda suka mara ma baya. To da ƙarshe shine ta zama Shi'a Zaidiyya. Amma su ba sa zagin sabon Annabi. An gane, ba sa zagin su. Su kawai cewa su kai wa ya fi cancanta da ya zama khalifa a wannan lokaci? Zaidi ne. Ya ce muku ko mu ma za mu mara musu baya a wannan lokacin. Wallahi ko ni zan mara musu baya, domin shi dai Zaidi ɗin ya fi Hisham bin Abdul Malik a wannan lokacin. An gane da kyau ko? Yawwa. To a wannan lokacin da suka yi hakan, to shine suka fito su kuma suka za su ƙwace musu mulki. Ina da ƙarshe shi ma kashe shi aka yi, kamar da suka kashe sai na Husaini. Wa taqaddamat tarjamatu, malam ya ce amma tarjamar sa a can baya. To ina aka samu, har yanzu akwai masu cewa, kamar inda aka samu ainihin wato Ibnu Kumaitin. Ibnu Kumaitin dan Shi'a Zaidiya ne, yana ga cikin wanda ya waƙe, an gane, ra'ayin wannan Shi'a ta Zaidiya ɗin, wanda za a ga a cikin irin waɗansu daga cikin magabatanmu manya-manyan malamai, za ga an ce ai suna da irin karkata zuwa wannan ra'ayi. Wannan karkata zuwa wannan ra'ayin, karka ɗauka irin na 'yan Shi'a ne, ba irin na 'yan Shi'a ba ne ko musu ƙala zarra. A Kufa ma, daga cikin manya-manyan tabi'ina ma, an samu masu irin wannan ra'ayin. Ita ake kira Shi'a Zaidiya. Su da wannan lokacin suna ganin wa ya fi cancanta da ya shugabanci? Ahlul Baiti. Amma ba suna cewa suna gaba da sabon Annabi ba ne, ba sa zagin sabon Annabi. Suna ganin wanda ya fi cancanta ya halifanci a farko sai na Abubakar, daga shi sai na Umaru, daga shi sai na Usmanu, sai Aliyin ɗin. Amma a wannan lokaci wa ya fi cancanta da a zaɓa?